Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da rabon kayan abinci kimanin tirela 100 ga mazaunan ƙaramar hukumar Ingila wadda ambaliyar ruwa ta shafa na tsawon watanni 4. Majalisa 15 daga cikin 18 na jam'iyyar NNPP sun amince da sauke Honorable Ali Madakin Gini daga matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar wakilai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya ƙaddamar da rabon kayan abinci kimanin tirela 100 ga mazaunan ƙaramar hukumar Ingila wanda ambaliyar ruwa ta shafa na tsawon watanni 4. Da rahotanni sun nuna cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya bayar da tallafin kayan abinci da aka baiwa jihohin Borno. Mai bawa gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai Dauda Iliya ya bayyana cewa an raba kayan abincin ne a yankunan Gamburu, Ingila da wasu ƙauyuka da suka fuskanci ambaliyar ruwa a watanni 4 da suka gabata. Kayan abinci da aka raba sun haɗa da masara, dawa, gero, inda aka fi baiwa masara fifiko yayin rabon. Zulum ya ce mun fara rabon kayan abinci daga tirela 100 a ƙaramar hukumar Ingila. Ya kara da cewa wannan yankin ya shafe kusan watanni 4 ba tare da samun sauƙi shiga daga sauran sassan jihar ba sakamakon ambaliyar ruwa. Gwamnan ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da hukumomin gwamnatin tarayya bisa tallafi da suka bayar don tallafa waɗanda ibtila'in ruwa ya shafa. Ya ce shugaban ƙasa ya ba mu tirela 100 na kayan abinci, ciki har da masara, gero da dawa. Hakan kuma gwamnatin tarayya ta raba mana tirela 100 ta shinkafa domin tallafawa mutanen Maiduguri da Ingila. Gwamna Zulum ya bayyana cewa gwamnatinsa tana ƙoƙarin rage dogaro da rabon kayan tallafi ta hanyar samar da ayyukan noma domin mutanen yankin su ringa dogaro da kansu. Ya ce mun kaddamar da shirye-shirye da za su taimakawa mutane su koma noma, noman rani da sauran ayyuka don inganta rayuwarsu. A karamar hukumar Ingila mun gina wuraren ban ruwa domin mutane su samu damar noma duk shekara. 'Yan majalisa 15 daga cikin 18 na jam'iyyar NNPP sun amince da sauke Honorable Ali Madakin Gini daga matsayin mataimakin shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilai. 'Yan majalisun sun sa hannu kan takardar goyon bayan sige takwaransu mai wakiltar Dala a majalisar wakilai daga makamin mataimakin shugaban marasa rinjaye. Jaridan Daily Nigerian ta ce jam'iyyar NNPP da ta zaɓi ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Dawakin Tofa Rimin Gado Tijjani Jobe a matsayin wadda zai maye gurbin Ali Madakin Gini. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun shugaban jam'iyyar NNPP da sakatare na ƙasa Ajuji Ahmed da Debo Olayekun da aka aikewa shugaban majalisar Honorable Tajudeen Abbas. Mun turo wannan wasiƙa ne domin mika sunan ɗan jam'iyyar mu Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe ya maye gurbin Honorable Aliyu Sani Madakin Gini a matsayin mataimakin shugaban majalisar rinjaye. Sai dai wasikar bata bayyana dalilin sauke Ali Madakin Gini daga wannan matsayi tare da maye gurbinsa ba. Amma dai bayanai sun nuna cewa haka baya rasa nasaba da rigingimun cikin gida da suka dabaibaye jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ba. Ana ganin jam'iyyar NNPP ta soke Ali Madakin Gini ne daga matsayinsa a majalisar ne saboda ya bar tafiyar Kwankwasiyya da Rabi'u Musa Kwankwaso ke jagoranta. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.